Ka ɗauka ka ga ɗaya, ka ɓare ka ga biyu, ka murje ta yi huɗu, ka tauna ka ji guguwa ta daɗi ta kai malinta. Daɗi! Fara gyaɗa yarinya, fara gyaɗa ɗan yaro, na ce jujjuya yarinya, jujjuya ɗan yaro.
Ga amarya ga ango, alkawari zai cika. Ashe aure na soyayya daɗi. Da maturu za ta yi baki, Ismail ɗan malam zai je gida ya auri Fatima 'yar manya, kwanakin bikin ku na ce saura kiris.
Ruwan zuma in ji wasu, wasu suka ce ruwan wani. So da mutuwa ne shi dan ba ya duba rashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa.
Akwai hanyoyin kasuwanci guda biyar a harkar fim. Ba na so kuma mai ta mana duk mun san su. Na farko, duk duniya ta raja'a farkon matakin kasuwanci shine sinima. Shine sinima na farko. Idan baka da sinima, kar ma ka tunanin kasuwanci. Before mun samu dama, abinda Nollywood ta samu sunanta Nollywood shine direct to house distribution. Short time of production and direct to house distribution. In 3 weeks zaka iya komai ka gama. That's from academia. This one is defined as Nollywood. Making film Nigerian way. You can be a Nollywood member from US, from Ghana, from Burkina Faso, from anywhere, in as much as you produce film Nigerian way. That's what meaning of Nollywood. But when you go to academia, the same thing that's from academia. Here in Nigeria, when we say Nollywood, when I call my channel, I say, "Go and buy me Nigerian film." We'll go to market and buy English movie. If I say, "Go and buy me Hausa film," you can't even movie, you go and buy Hausa movie. So Nollywood is nothing. Based on my understanding, Kannywood is Nollywood, Nollywood is Kannywood. We have to take that demarcation, that barrier, before we come together. It's only about that barrier that will have access to each other and we do what you are preaching for, the co-production among ourselves. Because we have been talking of co-production from international communities, from US, from Germany to come and do film production. Charity begins at home. Let's begin the co-production from the internal Kannywood itself. Ba makar mun taɓa yin fim, mun taɓa haɗa kuɗi, da wa da wa ya taɓa haɗa kuɗi aka yi fim tare? Babu. Kowa ne nan ne, kowa shi ya iya, yana da kuɗi, kamfani na ne zai fito, ni na iya, ni zan yi. Amma za mu haɗa kanmu, mu koyi abin da ya kamata mu koya, mu san sana'a za mu haɗa kuɗin mu. Ai ga mutanen Kwari nan, ba su sana'o'i idan ana yi. Idan muka haɗa kuɗi muka sai taxi, zan ƙwace ma kuɗi ne? A wanda ake zubawa, shareholders ne mu, ana zuba kuɗin muna rabawa. It's what supposed to be, sai mun samu wannan. Sinima muna da matsalar sinimomi, amma with the advent of abin da ake so a yi yanzu, za a sami gyaran sinima. Kawai abin da muke nema a sinima shine gwamnati tana nan wajen, gwamnati ta haɗa wannan taron, you should create atmosphere ta yin harkar sinima a Kano. Ba na nufin a creating atmosphere ta yin baɗala ba. Yanzu akwai atmosphere ta yin event centers gaba ɗaya. Irin wannan atmosphere da wannan izinin da kawo kariya da kula da kai tsaro da 'yan hizba su dinga zuwa, shi muke nema a creating atmosphere mu dawo da harkar sinimomi a ringa yin misali a jihar Kano. Idan babu wannan, duk abin da kai kana tsoro, za ka zo kuɗinka miliyan 40, miliyan 30, miliyan 100 kai sinima, gobe a ce wani ta hana sinima, an hana zuwa sinima a Kano. Wannan abin shi yake damu, yake ta dinga son investment Ina tunani. So muna so gwamnati creating enabling environment for that business. Idan muka shiga sinima, abu na biyu shine online video on demand. Duk duniya ta canja, su West ma yanzu cable ma da TV din an daina. Ƙasa ike yi sosai. 70% na viewers yanzu a US, a America da wai da wannan suke kallon komai. Sorry, da wannan suke kallon komai a cikin wayarsu, ita suke kallo. In ka zo za ka iya casting akan bidiyon ka gani ko me za ka gani. Idan ma talabijin da kai a gida, za ka kana subscribing, za ka buɗe fim ka kalla. Kamar da kun ga Netflix ne take faruwa. So muna kira akan da maimakon mu ringa isuru, a producer can open his own platform. Zai yi platform ɗinsa sau ɗaya, VOD platform, ya ringa sayarwa, subscribing.
G25 African Movie ke gabatar muku da wani shiri mai dogon zango.
Kai ka san waye mu a garin nan?
Ai ba lallai sai na san su waye ku ba, ko ba haka ba ne ba?
Wallahi tallahi zan zubar ma da mutuncin ka fa ka zage ni.
Wallahi yar uwa, in ba mu ɗau mataki akan wannan yarinyar nan ba, wallahi za ta kai mu ta baro mu.
Wallahi Allah, da abin da ta yi kuka yi mata ta faɗa mun, wallahi yau akan ku doka za ta fara aiki da ke sarar Usaina.
Ɗan zamani.
Shi batti ne ya zo ta yi murna, ta yi murna na auren sunna. Ga mutan gida suna ta yi murna, Ahmad ta ango yana murna, ga amarya Asabe tana murna. Ku zo mu je gidan Gambiza.
Asabe yar jagora amarya, Ahmed yanzu ya zama ango. Yau biki.
Yanzu Rayya, me zaki ce da wannan bidiyo da wannan aiki da muka yi shi yanzun nan?
Gaskiya it was awesome.
Aiki ya miki kyau.
Splendid.
Aiki ya miki kyau kenan. Kin samu abin da yake so a aikin nan? Ko tukunna? Tukunna dai.
Alhamdulillah.
Allah, komai normal. To ya sunan wannan waƙa da aka gabatar da ita yanzu?
Husna.
Husna.
Sunanta Husna.
Ita kuma ɗaya fa?
Sunanta Husna.
Ita ma Husna da Husna kenan.
Husna da Husna.
Normal ne.